Don Allah, don girman Allah, Baffa Hotoro, ina haɗa ka da Allah, ka daina zagin mutane, ka daina cin mutuncinsu.
Nufin zan yi maganganu waɗanda suke suka ne, raddi ne, martani ne, kuma tuhuma ne ga shi Prof Isa Ali Pantami.
Ustaz Alƙali Abubakar Salihu Zaria ya amshi saƙon nasiha da Sheikh Adam Zubairu Baffa Hotoro ya aika masa, inda shi ma a nashi ɓangare ya aika nashi saƙo na musamman zuwa ga Sheikh Adam Zubairu Baffa Hotoron, inda shi ma ya nashi jawabai kamar haka.
Daidai wannan gaba ina gabatar da godiya ga wani bawan Allah da ya gabatar min da nasiha a social media. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya haɗa ni da Allah don girman Allah, kuma na ji na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma a daidai wannan gaba ina gabatar masa da nawa saƙon. Don Allah, don girman Allah, Baffa Hotoro, ina haɗa ka da Allah, ka daina zagin mutane, ka daina cin mutuncinsu. Koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi Annabi ba da cin mutuncin bayan Allah, ba da ɗura wa mutane ashar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar da sakonsa ba, ba da kafe hoton mutum ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa ba, ba da haka manzan Allah ya isar da sako ba. Don Allah, don girman Allah, Baffa Hotoro, ina haɗa ka da Allah don soyayyarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka kiyaye cin mutuncin mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: bi hasbi imri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim, kullu al-muslimu ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ina Kano, ina Zariya, Baffa Hotoro, duk ɗaliban ilimi da ke Zariya da malamai, baka da wanda za ka iya neman shi alfarma ya baka nomba ta Abubakar Salihu mu yi magana ta yan uwantaka ni da kai? Sai zagi, sai cin mutunci. Ina Kano, ina Bauchi, ba ka da yadda za ka yi ka nemi wani ɗalibin ilimi ko wani malami ya nema maka nambar wani malami ka kirawo shi kai da shi. Ina Kano, ina Kaduna, babu wani ɗalibin ilimi ko malami da za ka iya tambayar shi nambar wani malami ka kirawo shi kai da shi in yayi ba daidai ba. Cikin mu akwai annabawa? Cikin mu akwai mala'iku ne? ‘Yan adam ne mu irinka, muna iya daidai, muna iya kuskure, mu ‘yan adam ne, mu kuma yadda da wannan. Shi yasa muke haɗa ka da Allah, Baffa Hotoro, don girman Allah, don Allah, don girman Allah. Ni nawa saƙon shine duk wani ɗaliban ilimi ko wani malami, har mu ma da kuke kallon mu jahila, ku mun yadda malaman ne, idan kun ji mun yi kuskure, ku nemi nambar mu, ku kira mu, ku ce abu kaza ba daidai ba ne, ina ga da kaza aka yi da ya fi alkhairi. Wannan shine ukhuwa islamiyya, ɗan uwantaka ta musulunci. Tunda mu ba annabawa ba ne, ba a yi mana wahayi, ba mala'iku ba ne mu, ba a aiko mu da saƙo, dole ne ƙa'ida ce mu yi kuskure. Domin Allah madaukakin sarki ya ce: wa khuliqa al-insanu
وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya ce: wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah ya halice mu mu masu rauni ne. Wannan shine sako na gare ka, Malam Baffa Hotoro. Ba mu san wa Allah zai karɓa tsakanin mu da kai ba, ba wanda ya san gawa fara sai Allah. Ila in riga ka, ila ka riga ni. To wallahi ni dai naka saƙon na karɓa, ni ma ganawa. Ina fatan in Allah ya yarda za ka amshi wannan gyara nawa, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa, ya datar da mu ga abin da yake so kuma ya yarda.
Shi kuwa ɓangaren Sheikh Usman Hamza Albayan, shi ma ya yi nashi tsokaci ne game da takaddamar da ake ci gaba da fafatawa kan alaƙar Professor Isa Ali Pantami da 'yan ɗariku, inda shi ma ya nashi jawabai kamar haka.
Duk wanda ya san mu da wanda yake bibiyar shafi na Da wanda yake bibiya ta a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, ina daga cikin masu kyautata zato zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kuma ina daga cikin masu yawan yabansa da kuma jinjina masa da kuma wato ainihin yaba masa akan abubuwan da yake yi da kuma waɗanda ya yi a baya, musamman abin da ya bayyana mana, wato Prof Isa Ali Pantami ya riƙe minista na communication. Bayan barinsa wannan gurin, kowa ya ga amfaninsa da kuma gudunmawar da ya bayar a wannan guri. Na faɗa, na yi bidiyo ba ɗaya ba ba biyu, cewa wannan Pantami ba kansa ya kare wa mutunci ba, ya kare wa malaman Najeriya mutunci ne baki ɗaya. Domin da Pantami ya riƙe wannan mutsami ko matsayi,
Kuma maimaita mana.
Da ya riƙe wannan mukami ko matsayi, ya yi wato ainihin ya yi ainihin wato almundahana da dukiyoyin al'umma da kuɗaɗen mutane, to wannan ba kansa zai iya zubar mu da mutunci ba, da zai zubar wa da duk wani malami da ke da alama da sha'air min sha'airil Islam, to da duk zai zuba musu da mutunci ne. To amma da ya bar wannan ofis, ya zama na ba a tuhume shi da ya yi sata a wannan ofis ba, bal ma tun da ake riƙe wannan ofis ba a samu wato ainihin nagartattun mutane da suka taɓa riƙe wannan gurin irin Isa Ali Pantami ba. Sai dai a samu wanda ya kai ka masa amma bai haura shi ba, in ma baka ce shi kaɗai ne number one ba, yawa kowa zarra shi ne. A matsayin mu na Ahlus Sunna a wannan ƙasa, a kuma Najeriya baki ɗaya, mu yi alfahari da wannan dama da mu samu. To shikenan wala. Da wannan dama da mu samu wajen ɗan uwanmu ya riƙe mukami na siyasa amma bai yi sata ba, ba a tuhume shi da cin hanci da rashawa ba, sannan kuma ba a ƙara wa talaka tsanani da wannan matsayin nashi ba, ya yi amfani da damarsa wajen ko dai mutane su samu sauƙi ko kuma su a zaunar da su a halin da suke ciki ba tare da an ƙara musu wani abu ba. Kaga wannan abu ne na ƙoƙari, kuma abu ne da ya kamata a jinjina masa, kuma abu ne da ya kamata a ainihin wato ainihin yaba masa. Wannan yasa ni nan karan kaina ba wani ya sa ni ba, kuma ban yi dan yaban wani abu ba, kuma ban yi ma dan ya san ni ba. Dan inda ina yi ne dan yaban wani abu ko dan ya san ni, da in ne ɗaya so ne biyu ne uku, in na ga bai tanka ni ba, ya kamata in bari, amma ban bari ba. Ni kaina ban san adadin so nawa ne maganin Pantami ba, ban san adadin kilif na bidiyo nawa ne akan Pantami ba, saboda Allah ya sa mun ƙaunarsa da kuma son sa da kuma jin mai addini ne dan uwanmu, muna tare da shi. Ni so ɗaya ma mu taɓa haɗuwa ni da shi, muka gaisa, muka yi mu'amala ta fuskar wato ainihin da suka yi ainihin takanas ta Kano suka zo ba don komai ba don su ainihin gaisa da shi. Sai ya zama cewa sun zo Abuja kuma ba su san gurin ba, kuma baƙi ne, ba su taɓa zuwa ba. Ni ne mai masaukin su, na ɗauke su na kai su gurin tafsirinsa, kuma bayan an ƙare ya samu gaisawa da su. Wannan dalilin yasa ni ma na ainihin gaisa da shi. Banda wannan, ni ban taɓa alaƙa da shi ba, ko ta nesa ko ta kusa, kuma bana nema, ba nema nake ba. Alhamdulillahi, mu Allah ya maɗaukakin sarki bai yi masu arziki ba, amma alhamdulillahi muna cikin wadatar Allah da kuma gudunmawar Allah da kuma taimakon Allah. Amma ina yin sa, na yi maganarsa, sawa'un ya gani ko bai gani ba, Allahu a'lam. Wallahi ni dai na yi da wato ainihin soyayya irin ta addini da kuma isar da saƙo irin na wato ainihin ‘yan uwantaka ta addini. Me nake so na ce? Na yi wannan shimfiɗan ne saboda ta iya yiwuwa za a yanke iya inda na yi maganganu, zan yi maganganu masu zafi, ya zama su kaɗai za a yanke a tura. Ta iya yiwuwa wani zai shigo daga baya bai ji bayanan da na yi a farko ba, shi ma ya zama ya tafi da wato ainihin ra'ayi ko fahimta Wato ainihin ta cewa a'a, ƙila ni maƙiyinsa ne ko kuma ina da wani personal interest tsakanina da shi. Don ɗabi'ar 'yan social media shine idan suka ji kayi magana akan mutum, abin da suke ɗauka idan yabo kai, a'a, wani abu yake baka. Shine a ɗabi'ar mutane. Idan kuma suka kai, abin da suke tunani suke ɗauka shine wato kana da wani personal interest da wata matsala tsakaninka da shi a gefe guda. To alhamdulillahi, wannan zai iya zama shine bidiyo na na farko da zan yi magana a kansa kuma ƙarara ba tare da ɓoyewa ba akan waɗannan abubuwa da yake na suka. Ina nufin zan yi maganganu waɗanda suke suka ne, raddi ne, martani ne, kuma tuhuma ne ga shi Prof Isa Ali Pantami. Na yabe shi ya fi so 10, na mai fatan alkhairi ya fi so 10. Idan mai saurare na ya fassara wannan a matsayin cin mutunci, bai kalli duk lokacin da na ɗauka wajen yabansa da mai fatan alkhairi ba, wannan ruwansa. Allah maɗaukakin sarki ya san zuciyata, ya kuma san abin da ke cikin zukatanmu. Ga ka'idar innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Da haka kowane mutum akwai niyyarsa da kuma abin da ke cikin zuciyarsa. Babu shakka akwai abubuwa na kurakurai da suke tare da Prof Isa Ali Pantami, amma wallahi muna kallon alkhairansa sun fi yawa, sun rinjayi sharrinsa, sun rinjayi kurakuransa. Shi yasa muke ɗaga mai kafa da yawa akan wasu abubuwa da yake aikatawa. Wallahi sai yasa muna ganin alkhairan nan sun kai, bai kamata sai mun fito mun faɗi wannan abubuwan ba, duk da mu ba mu da wata hanya da za mu iya gyara mai direct ko kuma indirect, ba mu da ita, amma muna kawar da kanmu a kansu. Wallahi ba don kuma don muna kallon cewa ya gabace mu a wannan layi da muke kai, sannan kuma bayan gabatar mu da yayi, sannan kuma muna kallon alkhairansa sun rinjayi sharrinsa, alhasanatu nashi sun rinjayi asayyi'at nasa. Wannan yasa ko da mun gani abun da i kuskure ne ya bayyana, wallahi sai mu ƙyale, sai mu kawar da kai. In ma muka ga sukar ta yawa, sai mu fito mu bashi kariya. Dr. Husaini na Libya ya soki Pantami ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na kafe shi, na mai raddi, raddi mai zafi akan ya taɓa Pantami. Na mai da martani mai zafi akan taɓa Pantami da yi. Amma ta yi wani bai taɓa gani ba, yanzu in ya ji ne magana akan shi zai ɗauka ni ma ina da matsala da shi ne. Amma za a zage shi ma a ci mai mutunci, ni in fito in kare shi, kuma ba tare da ina neman wani abu a gurinsa ba, har duniya har lahira. Bidiyon suna nan akan TikTok. Abin da nake so in ce, wannan zan dan yi shi ne a taƙaice, kasancewar ina shago kamar yadda na ambata. Babu yadda za a yi mu zura ido, gaskiyar magana waɗannan abubuwan suna faruwa. Idan Pantami yana so ya fito ya gaya mana cewa ya bar tafiyar sunna ne ya koma bid'a, ya koma alaka da 'yan bid'a, sai ya fito ya gaya mana ƙarara. Amma ba zai yiwu ba mutanen nan su ci mutuncin addini, su ci mutuncin ahlus sunna 'yan uwanka, kai ma ba su barka ba, su ci mutuncin ka, su yaga ka, su ci ma mutunci, su keta ka, su tozarta ka, kuma kullum idan an tashi sai a riƙa ganin ka tare da su. Mu da ba mu ake yi wa muna jin zafi, muna jin takaici, amma in ka haɗu da su ka sakar musu fuska, kai mu'amala da su, ka rungume su sama da yadda kake wa 'yan uwanka ahlus sunna. Waɗannan matasa na bid'a, ban san wani matashin ahlus sunna da ka jawo a jikinka kake mu'amala da shi irin yadda kake mu'amala da waɗannan matasan 'yan bid'an ba. Ban san wani matashin malami daga cikin matasan ahlus sunna da muke da su, ko na izala ko na da'awar salafiya, wanda ka jawo kusa ake ganin shi yana kaiwa da komowa a ofis ɗinka ko a masallacinka ko a gidanka, yau a ganka da shi, a ga hotonka da shi ko kaza ko bidiyo. Ba mu san wannan ahlus sunnan ba duk Najeriya, amma kusan kullum ga kanan tare da 'yan bid'a, kuma 'yan bid'an da suke cin mutuncinka, su ci mutuncin addininka, ba su barka ba.
Suna bin diddiginka. Kafin a ga Pantami da Ahlus Sunna ɗaya cikin matasan, ni ban san wani matashin Ahlus Sunna ba ma kaf da nake ganin sa da Pantami irin yadda nake ganin sa da Junaidu. Junaidu, a ganka da shi a gidanka, a gan shi da shi a Madina, a ganka da shi a ofis ɗinka, a ganka da shi a airport, kana rungumarsa, yana rungumar ka. Muna kallo waɗanda suke suka, ai ba ma jin daɗi. Muna kallo muke jan baki mai shiru, amma ai ba daidai ba ne. Ba ga ka runguma dan uwanka Ahlus Sunna ba, ka ji kana runguma wani dan biɗa, kana shakin ɗinsa. Me kake nufi? Shikenan dan ka shiga siyasa, dan ka shiga takara, sai ka narke ka zama kai da yan biɗa ɗaya, sai ka zama abu ɗaya, sai ka zama ɗaya da su. Ka gagara a ganka da yan uwanka Ahlus Sunna matasa, ka jawo su a jika a lokacin da suke ganin ɗan uwansu ya samu mai addini, mai kaza, ka yi minista, kana neman takarar gwamna, a ganka da matasan sunna, a ganka da yan uwanka Ahlus Sunna, kana runguma suna rungumar ka, kana mu'amala da su, suna zuwa ofis ɗinka, suna kaiwa da komowa. A'a, sai dai yan bid'a. To kenan in ka zama gwamna, da yan bid'a zaka koma mu'amala kenan, da su zaka koma mu'amala kenan. Abin da kake so ka gaya mana kenan, kai gwamnan yan bid'a ne, tunda tun baka ci ba yanzu gashi nan da su kake mu'amala. Su ci mutuncinka, amma kana nan kana bibiyar su, su zage ka, su aibata ka. Abin da bacin rai kuma abin da takaici, abin ya mana ciwo, na ji zafinsa lokacin da Abul Fatahi ya fito ya ci mutuncinka, har raddi sai da na mai na masa martani, har martani sai da ne masa akan abin da wato ainihin yayi. Yaron nan ya fito ya ce ya ga 'yan uwansu a Gombe suna ta wato ainihin gogorigo, suna ta ainihin ai kuma. A lokacin da yake muke gani yake maganar ya ga 'yan uwansu 'yan ɗariƙu suna kaiwa da komowa, suna ƙoƙarin wato ainihin goyon bayan wato ainihin Pantami, wato ainihin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Tashi ka bari. A lokacin da wato ainihin suke wannan maganar, ya ce ya ga wasu 'yan uwansu sun fito a Gombe, 'yan ɗariƙu, suna ƙoƙarin wato ainihin shekin ɗin Pantami, suna ƙoƙarin su goyi bashi. Ya ce duk wanda ya zaɓi Isa Ali Pantami, haka Abul Fatahi ya faɗa, ya ce duk wanda ya zaɓi Isa Ali Pantami a Gombe, to ya sani ya yadda ɗariƙarsa kuma ya yadda carbinsa. Bi ma'ana idan ka zaɓi, yana nufin idan ka zaɓi Isa Ali Pantami, idan kai ɗan ɗariƙa ne, yana nufin wato ainihin ka aje ɗariƙarka a gefe, kuma wato ainihin ka aje carbinka a gefe. Kusan abin da yake magana kenan. To a daidai lokacin da yake faɗan wannan maganar, a daidai lokacin da wato ainihin suke ƙoƙarin sukar ka, ya ce duk wanda ya zaɓe ka a Gombe, in dai ɗan ɗariƙa ne, to ya aje ɗariƙarsa kuma ya aje carbinsa. Ya yi wannan maganar a daidai lokacin kai kuma yanzu kana nan kana rungumar su. Mu nan mun fito 'yan uwanka, mun baka kariya akan abin da suka yi maka, mun ji zafi. Mu muna ganin cewa ko da za mu bar duniya, muna iya ba da rayukanmu akan muga ka kai wannan kujerar.
Muna iya ba da dukiyarmu da damar da Allah ya ba mu, muna iya tashi mu je Gombe mu tallata ka kuma faɗa alkhairinka a matsayinka da ɗan uwanmu, mu yi bayani a kai. Amma a daidai lokacin kai kuma abin da kake gani, wato ainihin waɗannan su ne za ka ci gaba da jawowa a jika. Kenan ka mai da mu wawaye, ka mai da mu sakararru, ka mai da mu waɗanda ba san me ya kamata ba, ba san me ya kamata ya yi ba. Muna faɗa a kanka, kai kuma kana mai da mu wawaye. In dai duniya da gaskiya kuma ka san me kake yi, ya za a yi mutumin da ya fito ya gaya maka irin wannan maganar, kuma har ka gan shi, har ka samu damar tsayawa da shi, har ka samu damar sakan mai fuska? Me kake nufi da mu? Me kake nufi da Ahlus Sunnan Najeriya? Me kake nufi da su? Me kake nufi da mu? Ya za a yi mutum ya ci mutuncinka, ya ce ‘yan uwansa kar su yi ka, kuma kai kana nan su kake bibiya? To don haka wannan saƙo ne kawai nake so in tura gajere. Zan samu lokaci da zan yi cikakken saƙo a kai, wanda duk suke da damar magana zan buɗe layi su kira su yi magana da suke son su yi. Amma saƙo ne na fara turawa saboda abin raina ya ɓaci. Da haka zan buki bidiyo na musamman kuma zan ba da nambobin waya ga duk wanda yake da wata magana sai ya kira. Amma lallai idan har wannan ita ce manufar Profeso, to za mu roƙi Allah kar Allah ya baka gwamna. Dan in dai wannan ne za ka yi, idan ka yi ɓangaranci za ka yi, ko za ka fifita wanda har zuciyar shi baya ƙaunarka akan ƴan uwanka, ba a ganin ka da ƴan uwanka. Ƴan uwanka Ahlus Sunna in suna son mu'amala da kai sai sun sha muguwar baƙar wahala kafin su same ka, kafin su ganka. Amma su ƴan bid'a su ganin ka ruwan sanyi ne. Kana faɗa da ƴan uwanka Ahlus Sunna, kana musu martani, kana musu raddi, amma ƴan bid'a suna zagin ka, suna sukar ka. Su kuma kullum kana nan kana shakin ɗinsu, kana musu raha, kana tare da su. Sannan yaron nan, in za ka yi mu'amala da kowa a cikin waɗannan mutanen, in za ka yi mu'amala da kowa, wallahi in dai mutum ya san ciwon kansa, bai kamata yi mu'amala da Abul Fasadi ba. Kaf ƙasar nan ba wanda ya ci mutuncin Ahlus Sunna kuma yake kan cin mutuncin suka masa. Babu, babu. Kwanan nan yaron nan, kwanan nan yaron nan ba irin maganganun da bai faɗa wa Dr. Idris ba daga mutuwarsa. In banda sun ga mun fito mun zazzagi Tijjani da Inyasu, mun tsine musu albarka, da ba za su ja bakinsu su rufe ba. Da yanzu suna nan suna ci gaba da fito da bidiyoyin Dr. Idris suna zagi shi. Amma da suka ga cewa in sun zagi dakta za mu zagi wanda suke gani kamar Allah a gurinsu, matsiyata, kowa ya ja baki ya yi shiru. To sai ya zama a daidai wannan lokacin da mutumin da yake cin mutuncin malaman da kake tare da su a aƙida ba bari ba, ba a samu wanda ika ci mutuncin Malam Jafar ba irin Abul Fasadi. Duk Najeriya, Malam Jafar na kwance a kabari ya zage shi, ya mutu mutuncinsa. Ba a samu wanda ya ci mutuncin Albani ba irinsa. Malam Albani na kwance a kabari ya zage shi, ya ci mutuncinsa, yana kuma kanci bai bari ba. Ya kira su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo jahilai. Kwanan nan yawa Guruntum wani rashin mutunci, ya ce kwata-kwata shi ba malamin addini ba ne, bai san komai ba, bai iya jan baki, bai iya fassarawa, kawai shi labari yake kawowa. Wannan kuma shine za mu ganka da shi yau, kana hoto da shi, kana mai raha. Ya ci mutuncinka, ya ci mutuncin duk waɗanda kake tare da su. To wallahi ba za mu ja baki mu shiru akan wannan rashin mutuncin ba. Idan su ka zaɓa a kan mu, to za mu baka ka je kai mu'amala da su. Kuma in har in ka ci gwamna za ka ci gaba da wannan ɓangarancin, to za mu roƙi Allah kada Allah ya baka gwamnan da yardar Allah. In dai manufarka kenan, in dai wannan abin haka za ka ci gaba da shi, kar Allah ya baka, ba za kuma ka samu ba. Mantawa za ka yi da abin da Allah ya maka na ɗaukaka da matsayi, ga abin da Allah ya ɗaga ka akan shi. Duk fa abubuwan da ake tuhumar ka da su, muna nan muna fasana da su, muke lulluɓe su, saboda mu a aƙidar mu da abin da muke kallo a tare da kai, alkhairanka Wallahi ko da akwai kurakurai a tare da kai, wallahi muna kallon alkhairanka, wallahi tallahi sun fi sharrinka. Amma ya za a yi ka zo ka ci gaba da waɗannan abubuwa, mu zura ido, mu ci amana addini, mu ci amana kanmu, muna faɗa da mutanen a kanka, kai kuma kana nan kana murna da su, kana fara da su, kuma mu ba mu taɓa ganin ka ba ma da ɗaya daga cikin ahalus sunna matasa waɗanda suke sa'o'in waɗannan. Ba mu ga kana mu'amala ma da su ba tukuna, ba mu ga kana shakin ɗinsu ba, mu ga suna kaiwa da komowa ofis ɗinka ba. Sai dai yau mu ganka da Junaidu, gobe mu ganka da wannan, gobe mu ganka da wannan. Allah ya sa mu dace. Na yi baki, zan bari haka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala zan samu lokaci kuma zan yi bidiyo na musamman wanda zan ba da dama yan uwa su yi kira, kuma zan kunna bidiyoyin cin mutuncin da wannan yaron yayi wa shi Pantamin bai basa ba. Zan kunna bidiyoyin cin mutuncin da iwa Malam Jafar da Malam Albani. Zan kunna sauran bidiyoyi wanda yake yi wa malaman sunna cin mutunci na ƙarshe, duk zan kunna su, sai in ga don Allah ya dace mu ci gaba da ku ci gaba da mu'amala da wannan yaron, ko ku so kuke mu bar da a wasu sunnar gaba ɗaya. Shi sa ban ga laifin Ibn Hazm ba a wani lokaci. Ya ce wallahi da ka rungumi irin waɗannan da Pantami ke zuwa yana runguma su, gwara ka je ka rungumi karuwa. Wallahi mu ya fi mana sauƙi a gurinmu da irin wannan sakin fuskar da kai wannan yaron. Wallahi gwara maganka da karuwa a bainar jama'a kana hoto da ita, dan mun san kila wallahi dalili ne da awa ya haɗa ka da ita. Amma wannan mun san warware aƙidarka ne, warware imaninka ne, kuma rauni ne ka samu a imani. Allah ya datar da mu, kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.